Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin tarayya tana duba yiwuwar karɓar taimakon ƙasashen waje akan yaƙi da rashin tsaro. Har wa yau za ku ji cewa ana tsaka da azumin watan Ramadana wani mutum ya yi wa yarinya ƙarama fyaɗe tare da kashe ta a birnin Jos. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa an samu ɓaraka tsakanin shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka da Isra'ila. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester City ta yanke shawarar ɗage tattaunawa kan sabon kwantiraginta da ɗan wasanta De Bruyne. Dokanin labaran namu kenan, yanzu cikakkunsu za su biyo baya tare da ni mai karantawa Rabiu Abdullahi. Gwamnatin tarayya tana duba batun tayin da aka yi mata na taimako daga ƙasashen waje don yaƙi da matsalar sace-sacen jama'a da sauran manyan miyagun laifuka. Ministan watsa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da manema labarai a fadar shugaban ƙasa, inda ya ce ƙasar Amurka da sauran wasu ƙasashe da bai bayyana sunayensu ba ne suke yi wa Najeriya tayin taimakon tsaro. To sai dai masana harkar tsaro suna ganin akwai buƙatar Najeriya ta yi taka tsantsan game da irin wannan taimako. Masana harkar tsaro da dama dai sun yi ittifaki akan akwai buƙatar mahukuntan Najeriya su guji bin duk wata hanya da za ta kai su ga karɓar taimakon tsaro daga ƙasashen waje. Sojojin Najeriya daga runduna ta shida sun kashe 'yan bindiga biyu a wani samame da suka kai a ƙaramar hukumar Bali da ke jihar Taraba. Rundunar ta ce sojojinta ne suka kai samamen bayan samun bayanan sirri game da kasancewar ƙungiyoyin 'yan bindiga a yankunan Nayinaya da garin Daniel da Garbatau. Sannan kuma a cewar rundunar, sojojin sun yi fito na fito ne da ƙungiyoyin 'yan bindigar, inda suka yi nasarar kashe biyu daga cikinsu tare da fafatawa, sannan kuma da kwato muggan makamai da suka hada da bindigogi da kuma alburusai. Rundunar har wa yau ta ce tana ci gaba da gudanar da aiki tukuru domin fatattakar 'yan bindiga da masu aikata miyagun laifuka a jihar har sai an samar da zaman lafiya da tsaro a yankin. Kwamandan runduna ta shidan ya yaba wa sojojin bisa ƙoƙarin da suka yi, inda kuma ya kira ga jama'a da su samar da bayanai akai-akai da za su kai ga murkushe miyagu. A yayin da ake tsaka da neman rahamar Ubangiji a cikin wannan wata na Ramadana da muke ciki, an samu wani da ake zargin matsafi ne ya hallaka wata yarinya karama bayan ya yi mata fyaɗe a nan cikin garin Jos. Wakilin tashar Unity FM da TV wato Haruna Umar, wanda ya halarci unguwar da lamarin ya faru, ya na ɗauke mana da cikakken rahoton.
Ai ba mutuwa haka kawai ta yi ba. An mata faɗe ne, bayan an mata faɗe saboda ta gane wanda ya cutar da ita. Shi ne suka kashe ta.
Al'ummar layin Isyaku Gwamna da ke nan cikin garin Jos, babban birnin jihar Filato, a jiya Alhamis sun shiga ɗimuwa a yayin da suka tsinci gawar wata matashiya mai suna Fatima Abubakar, wacce ake kira da Nana, wacce aka yi wa kisan gilla ta hanyar rataya. Nana dai yarinya ce mai shekaru 9 a duniya wacce ta faɗa komar makasanta da misalin ƙarfe 12 ranar Alhamis a daidai lokacin da aka aike ta. Mahaifiyar Nana mai suna Malama Sa'adatu Usman ta bayyana cewa a lokacin da suka samu labarin yanayin da 'yar tasu ke ciki, a nan take ne suka garzaya da ita zuwa wani asibiti mai zaman kanshi, inda likita ya tabbatar musu da cewa ta rasu.
Na samu labari ne 'yar uwarta ta zo gida da gudu, ta zo ta gaya min in zo Nana ta suma tana lungu. Sai da na zo sai na same ta a kwance.
Na same ta a kwance dai kamar dai ba numfashi. Sai wani bawan Allah ya ce yarinyar nan kamar dai bata ƙarasa mutuwa ba. Mu kai ta asibiti a daɗa duba ta da kyau dai ko da sauran rai za a iya ceto ranta. Shine da muka kai ta asibitin Malam Harisu, sai suka tabbatar mana ai ba mutuwa haka kawai ta yi ba. An mata faɗe ne, bayan an mata faɗe saboda ta gane wanda ya cutar da ita. Shine suka kashe ta, suka mata mummunan kisa, suka ƙona ta, suka shaƙe ta, suka kashe ta.
Hafsa Abubakar. Ina tafiya ina kiranta, ban ganta ba, sai na leƙa wannan kwangon, sai na samu an rataye ta da wata igiyar tsummo. Shine na zo na faɗa wa mamanmu, ita ma ta zo da gudu. Muna tafiya har tana cewa ko ma dai mu hau mashin ne. Shine na ce mata ba nisa, yanzu za mu shiga gidan. Muka je muka samu aka ce Nana Garba ta mutu.
Shi kuwa a nashi ɓangaren, mahaifin Nana mai suna Abubakar Yakubu ya bayyana mana yadda ta kaya da su a ofishin 'yan sanda.
Na aiki yarinya ta siyo man gyaɗa, an yanka musu kaza za a soya musu. Sai ta daɗe ba ta dawo ba, sai na tura 'yar uwarta na ce maza maza ki dubo 'yar uwarki, kin san inda kuke zuwa wasa. Kawai sai ta dawo da ihu da kuka wai an kashe ta, an kashe ta.
An hanging ɗinta.
Na zuwa kawai na samu an rataye wuyan yarinya an sake ta a cikin gini a jikin itace. Daga police station
An kama suspect.
An kama suspect ɗin da ake suspect. Wanda yake zargin shi ƙanina ne, saboda akwai abubuwan da ya ɗan faffaru da shi da suka sani shi ya faru da shi.
Akwai wasu ɗan abubuwa na shan
Shi dai kamar matsafi ne dai haka. Ana zargin shi da yana shan jini da wannan.
Wasu ɗan abubuwa haka.
Wani matashi mai suna Musa Muhammad wanda ake kira da Mamman, wanda kuma shine ya yi jigilar ɗaukar mamaciyar zuwa asibiti, ya yi ƙarin haske akan yanayin da ya tsinci Nana kafin ta ce gagarin kunan.
Ina gida aka zo aka faɗa wani ibtila'i da ya faru a cikin anguwanmu. Na fito na shiga gidan na ga yarinya, mamanta ta rungume ta suna ta kuka. Sai can na fito daga gidan sai gashi aka ce dai a kai ta asibiti. Na fito da ita za a kai ta asibiti sai na karɓe ta. Ina karɓanta ta yi motsi. To motsin da ta yi, kowa na tambaya na ce eh ga ta da sauranta dai dan na ji motsinta. Muna hanyar tafiya mun je asibiti, to a zuwa asibitin ne kan mu shiga zan ajiye ta na ji ta fara makalewa. Likita ya zo ya duba ta, ya gama duba ya gama binciken da zai yi, to sai ya ji kuma ya ce mata ta riga ta cika. Sai muka ce to ai ba mu duba ma ko an mata wannan ba, sai muka ce a duba shi, ya duba ya gani an mata fyaɗe. Gashi na an riga mata fyaɗe kuma an riga an hangin ɗinta, gashi tan igiyan da aka sa mata a wuya duk gashi nan ya nuna. To shi.
Ƙanin mahaifin Nana mai suna Sagir Abubakar ya bayyana cewa da akwai wanda suke zargi da aikata wannan ɓarna, inda ya bayyana mana dalilansa kamar haka.
Barin faɗi sunan shi ba, barin faɗi abin da ya sa dai kawai nake zargin sa.
Kake zargin
Yawwa, abin da ya sa nake zargin sa maganganu ne wanda sun fito wanda Yawwa, ƙarara akwai abokanansa, akwai familin shi a ciki, irin sun ba da tabbacin haka akan wasu abubuwa da ke cikin abin da ya sa nake zargi.
ƙarara. Sun ba da
Ana dai zargin an yi wa Nana kisan gilla ne ta hanyar rataya bayan an mata fyaɗe, an ƙoƙƙona ta, kana aka yi amfani da igiya wajen rataye ta, lamarin da ya sanadiyyar mutuwarta a hanyar zuwansu asibiti. To sai dai zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba mu samu ji daga bakin kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Plateau ba. Haruna Umar, Unity FM TV Jos.
To Allah ya kyauta mana. Cibiyar bunƙasa harkokin iyali wato Society for Family Health a Turance ta bi sahun miliyoyin mata wajen gudanar da bikin ranar mata ta duniya na shekara ta 2024 a lokacin da cibiyar take zagaye unguwannin ƙaramar hukumar Mangu ta nan jihar Plateau a ranar Laraba. Cibiyar ta ja hankalin mata da su kasance masu kula da lafiyarsu ta hanyar ɗaukar duk wani mataki da zai kai su ga gaci. Cibiyar haɗin gwiwa da ma'aikatar Kula da lafiya a matakin farko ta jihar Plateau da reshen ma'aikatar na karamar hukumar Mangu ne suka gudanar da atisayen zagayen unguwannin domin a wayar da kan mata akan muhimmancin sabuwar allurar nan ta yi da kanka, wato Depo Provera contraceptive injection a turance. Wannan allura dai tana kunshe ne da sinadarin bayar da tazarar haihuwa har na tsawon watanni 3, inda mabukata za su iya yi wa kawunansu a lokacin da suke buƙata. Ana dai yin allurar ne a cinya domin kaucewa ɗaukar ciki har na tsawon watanni 3 da wa'adinta zai ƙare. A lokacin da take hira da manema labarai, darakta a ma'aikatar kiwon lafiya ta karamar hukumar Mangu, wato Mrs. Marta Hassan, ta bayyana cewa babu wani uzuri da mata za su bayar wajen kula da lafiyarsu, inda ta ƙara da bayyana muhimmancin karɓar allurar domin inganta lafiyar iyali.
Wannan ba wai yana tsaye da haihuwa ba ne, amma mace za ta karɓi wannan allura sai ya ba ta lokaci da za ta iya zauna ba za ta haihu ba, sai za ta haihu lokacin da ta gan dama take so ta haihu. Ba za ta haihu cikin gunaguni ba ko ta ɗauki ciki lokacin da ba ta so ba, amma za ta ɗauki ciki da farin zuciya da farin rai, kuma za ta lura da wannan ciki ɗin. Kuma yaron nan in ta haife shi, yaron nan za ta haife shi da farin ciki, ba wanda abin da zai zama mata kaman ba da sona na yi wannan cikin ba ko kuwa ba da shiri na ba.
Shi ma a nashi ɓangaren, jami'in wayar da kan al'umma na ma'aikatar, wato Mr. James Tambes, ya jaddada yin kira ga mata da su inganta rayuwarsu da ta iyali ta hanyar amfani da allurar.
Gaskiya alluran yana taimako sosai, domin tunda muka fara wayar ma jama'a da kansu game da wannan sashin family planning, jama'a sun fara karɓe shi sosai. Da farko dai mutane suna gan kama akwai matsala, amma bayan an wayar musu da kai sun gane cewa ba wani matsala, suna fito su karɓa. A da ne dai mukan samu damuwa, amma yanzu kam in Allah ya yarda ba wani matsala sosai.
Tun da farko a cikin jawabinta, jami'ar wayar da kan al'umma ta cibiyar Society for Family Health, wato Joyce Asanato, ta ce gabatar da rigakafin musamman a guraren da aka samu rikici zai taimaka wajen kintsuwa daga halin da aka shiga.
Aihuwa to kin gan yanzu ba sai ka je asibiti ba, ka kashe kuɗi zuwa asibiti, kuma wannan free ne akan bayar. So ba sai ka je asibiti ba, za ya koya maka kawai. Kuma su ma'aikatan asibiti in mun koya musu wani training wey empathy based counseling. Kin san ba ma kanki allura ba da sauƙi ba, za ki ji tsoro. So an riga ya musu training ɗin nan da yanda za su iya su koya ma matan su supporting nasu, yanda za su iya su ba ma kansu allura ɗin. So ba wani tsoro, ba wai sai ka je makaranta ba.
Wakiliyar tashar Unity FM da TV Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim ta rawaito cewa wasu daga cikin matan da suka karɓi allurar sun bayyana gamsuwarsu a kanta, inda suka kara da cewa allurar za ta taimaka musu wajen kula da lafiyar iyalansu. Ofishin gidauniyar Epin Public Health Initiative Jos ta yi tarayya da al'ummar duniya gurin kira da a baiwa mata dama domin a ci moriyar baiwar da Allah ya ba su domin samun ingantacciyar zaman lafiyar iyali da ci gaban al'umma. Da yake wannan kiran a ranar Laraba a yayin bikin ranar mata ta duniya wanda gidauniyar ta Epin ta shirya, shugaban ofishin Mr. Solomon Webke wato ya ce kowa ya samu kanshi a wani matsayi to ya baiwa mata dama domin su samu zarafin yin aiki yadda ya kamata.
Gaskiya shine kowa da ya samu kanshi a matsayi, because ko a gidanka kai sarki ne, ko ba haka ba, a gidanki ke sarauniya ce, kuma akwai mata da suke tare da ke, ko kina da ofishinki ke ma sarauniya ce, ke ma oga ne. A ba da wannan zarafin, a ba da wannan environment ɗin da za a nuna wa mata cewa su ma za su iya, because by the time kika nuna mata cewa ita ma za ta iya, kina ba ta sense of belonging kenan.
And you get the
Da take bayani game da muhimmancin ƙarfafa mata, wanda shine taken ranar mata na wannan shekarar, Mrs. Chidinma Stevens da ke tare da ofishin EPIN, wacce ta roƙi jama'a su daina ganin mata a matsayin masu naƙasu ko waɗanda ba su kai ba saboda wasu dalilai, ta ce cibiyar EPIN tana tafiya da mata a al'amuranta, inda ta roƙi jama'a akan su baiwa mata dama.
Muna sa ba mata goyon baya so that su ma su kawo abun da suna da shi, duk abun da Allah ya sa a cikinsu da za su yi ma mutane amfani da shi. Muna ce a ba su goyon baya so that su samu opportunity su yi abun da ya kamata.
Bayan shawarwarin yadda za a ƙarfafa mata tare da kare zarafinsu waɗanda masu ruwa da tsaki a taron suka babbayar, kwamishinan mata na jihar Plateau, wacce ta samu wakilcin daraktan gudanarwa a ma'aikatar, Mrs. Manko Ndam, ta buƙaci jama'a a kan su ɗabbaƙa shawarwarin, kar su bari a gurin taron da suka halarta. Baiwa kowa hakkin shi daga cikin maza da mata al'amari ne da addinai da dokokin ƙasa suka jaddada, amma kasancewa maza suka fi yawa a madafan iko, tauye 'yanci da cin zarafin mata ya zama ruwan dare, wanda ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 12 ga watan Maris domin wayar da kai game da muhimmancin baiwa mata 'yancinsu ta duniya, kamar yadda wakilinmu na tashar Unity FM da TV, wato Jamilu Abdullahi Mazadu, ya rawaito mana. To sai kuma labarin ƙetare. Shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawar Ƙasar Amurka, wato Chuck Schumer, ya yi kira da a yi sabon zaɓe a ƙasar Isra'ila, inda ya bayyana Prime Minister Benjamin Netanyahu a matsayin mai hana ruwa gudu ga zaman lafiya a duniya. Mr. Schumer, wanda ɗan jam'iyyar Democrat ne kuma mai mukami mafi girma a ƙasar Amurka, ya ɗora alhakin yaƙin Gaza a kan Hamas, amma ya ce ransa ya ɓaci saboda Isra'ila ta hallaka Falasɗinawa da yawa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kalaman na Chuck Schumer wata alama ce ta samun baraka a abotar da za a ce ta kud da kud kafin yanzu. Mr. Schumer ya nemi da a yi sabon zaɓe a ƙasar Isra'ila domin raba ƙasar da mulkin Prime Minister Benjamin Netanyahu, wanda ya ce ya zama ƙarfen kafa ga duk wani yunƙuri na neman zaman lafiya, wanda kuma ya ce ya ɓata. Sai dai nan da nan jagorori a ƙasar Isra'ila ba tare da wani jinkiri ba suka mayar da wada Mr. Chuck Schumer martani da cewa Isra'ila ba wata ƙaramar ƙasa ba ce da ke zama kamar raƙumi da akala. Ita ma wato jam'iyyar Prime Minister Netanyahu, wato Likud, ta ce manufofi da tsare-tsaren Netanyahu na da goyon bayan mafiya rinjaye a ƙasar. To sai kuma labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yanke shawarar ɗage tattaunawa akan sabon kwantiragin ɗan wasanta na tsakiya Kevin De Bruyne, ɗan ƙasar Belgium mai shekaru 32, wanda kwantiraginsa ya rage saura sama da shekara ɗaya kawai a yanzu. Kazalika ƙungiyar ta Manchester City na shirin sayan matashin ɗan wasan Cardiff City, wato Timio Whisker, ɗan ƙasar Faransa mai shekaru 15 akan kusan fan 250,000. Har wa yau a gefe ɗaya kuma, tsohon kociyan Manchester City kuma na Saudiya a yanzu, Roberto Mancini, ya zama na farko a matsayin wanda zai maye gurbin Eddie Howe na ƙungiyar Newcastle United idan har ƙungiyar za ta sauya kociyanta nata a bazaran nan mai zuwa. A gefe guda kuma, ƙungiyar Chelsea tana fargaba game da cewa za ta kasa samun sayan ɗan wasan gaban ƙungiyar Napoli ɗan asalin Najeriya, wato Victor Osimhen, a bazara mai zuwa, ganin yadda Paris Saint-Germain da Arsenal suka dage akan tauraron ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Najeriya. To da wannan rahoto na wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntanmu waɗanda suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity TV.
A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.